Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka, ka yi riƙo da hannayenmu, ka yi mana jagoranci, mu sauke nauyin wannan shiri na Baba Suda.
Sarkin labari.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, ya muka ji da haƙurin rayuwa, ya Allah ka dube mu duba irin na rahama. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda a wannan rana. A cikin shirin na yau dai akwai.
Daga gobe jami'an tsaro gaba ɗaya za su fito don tabbatar da bin doka da oda.
Muna da juna biyu, kafin mu fito hanya mu samu abin hawa.
Ai yanzu rayuwar inda take kowa jin jiki yake tsakanin maza da mata.
Ba iya su kaɗai ba ne, akwai fannoninmu guda biyu, wato dai lafiyar jarirai da dausayin ma'aurata, har ma da ƙarin wasu labarin. Karatun labarai ne zai buɗe mana labulen shirin daga bakin Zainab Aminu Bakori.
Gwamnatin jihar Kano ta ce ta shirya tsaf wajen ganin ta shiga lunguna da saƙo na faɗin jihar Kano domin wayarwa da iyaye mata kai da tallafa musu da kuɗi wajen kulawa da karatun 'ya'yansu, musamman mata, sakamakon yadda a ƙauyuka akan samu ƙarancin zuwan 'ya'ya mata makarantu sai dai tallace-tallace. Kwamishinan ilimi Alhaji Yawo Abdullahi Yanshana ne ya bayyana hakan a yau a ƙaramar hukumar Warawa ta bakin babban darakta a ɓangaren ilimi Hajiya Aisha Inuwa Hassan, ƙarƙashin wani shiri da zai samar da sababbin makarantu da gyara waɗanda ake da su da kuma horar da mata ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa da bayar da tallafin karatu ga ɗaliban da suke a yankin karkara tare da tallafin babban bankin duniya. Ƙungiyar Izala ta ƙasa ta yi martani ga masu sukar Alaramma Ahmad Suleiman kan yi wa ɗan takarar jam'iyyar APC na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu addu'a. Babban sakataren ƙungiyar ta ƙasa Malam Kabiru Haruna Gombe ya ce, ƙin gaskiya ne ya sanya jama'a suke ɓaɓatu saboda Alaramman ya bar tafiyar Atiku ya koma ta Tinubu domin fage ne na siyasa. Malam Kabiru Gombe ya ce dukkan jam'iyyun babu wadda ta zuwa Alkur'ani, harka ce kawai ta siyasa da neman abinci. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
Sannu Zainabu, yanzu kuma za mu matsa ne zuwa ga saƙonninku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya duba akan yadda wata budurwa ta ce ta yi wa samari yajin aiki sai baba ta gani, wai ba za ta ƙara kula kowa ba sai wanda ya je gidansu ya tambaya. Daga bisani kuma ta yi wa samarin fallasar irin buƙatun da wasunsu suke zuwa da su wajen ‘yan mata idan sun je zance da ma bayan zancen. Daga bakin jakadiya Zainab Sani Lawan.
Wannan tsarin yajin aikin ya yi daidai, dama haka ya kamata a nemi izini kafin aure. Daga Ishaq Dogon Yaro, gaskiya baiwar Allah nan ta yi daidai, daga Sumayya Rabi'u. Wallahi kuwa kin yi daidai, samarin yanzu kiris suke jira, sai dai Allah ya shirya mu. In ji Nusaiba Abdulmutallif Ƙofar Ruwa. Suwiɗi Sani Yalwar Jita ce waye, to samari a gyara hali. Shi ko Yusuf Market ce waye, to samari da fatan za mu gyara halinmu. ‘Yan mata lallai kin san mutuncin kanki, har da yajin aiki. Sako daga Kabiru na ƙauye Warawa. Salam, Allah ya sa mu dace. ‘Yan mata sai a kiyaye, maza kuma sai mu gyara hali. Daga Habu Rarara Hotoro. Shi ko wannan saƙon cewa ya kai ‘yan mata a rage son kuɗi, su kuma maza a gyara hali. In ji saƙon Bosho Unguwa Uku.
An gada Zainabu. Zainabu ta sauka, Zainabu ta ɗora. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan yadda gwamnatin jihar Kano ta haramta wa 'yan adaidaita sahu bin wasu daga cikin manyan titunan jihar Kano guda biyu da suka haɗa da titin Ahmadu Bello zuwa Mundubawa zuwa 'Yan Kaba da kuma titin Gwarzo wanda ya fara daga Shataletalen Udu. Gwamnatin jihar Kano dai ta hannun hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa Karota ta haramta wa matuƙa baburan adaidaita sahun bin titunan ne daga gobe 30 ga watan Nuwamba na shekarar 2022 da muke ciki. Daga cikin abin da wasu ke batu dangane da sabuwar dokar shine akwai mata masu juna biyu da marasa lafiya ga 'yan makaranta da kuma masu shaguna a unguwanni wanda suke rayuwa da taimakon masu baburan a daidaita sahun, domin idan sun sauka a babban titi sai sun shiga da su cikin layi. Shin gwamnati ta dube su kafin ta yanke dokar? A wasu lokutan ko da haihuwa ta tashi ko rashin lafiya, mai adaidaita sahu ake kira har ƙofar gida ya ɗauki marar lafiya domin kai shi asibiti. Ina matsayar hakan? Shin mahukunta suna sanar da cewar ba kowa yake da motar hawa ba?
Masu rayuwa da adaidaita sahun sun fi yawa? A ɓangaren masu shaguna a cikin unguwanni da ke da alaƙa da manyan titunan Kanan kuwa, idan sun je kasuwanni sun yi siyayya, za su yi ɗawainiya da shiga kayan ne cikin unguwanni. Ita kuwa gwamnati ta al'umma ce tunda su take mulka, ya kamata kuwa duk abin da zai wahalar da al'umma ta dube shi kuma ta yi duba irin na rahama amma. To a yayin da ake wannan batu ne, sai kuma gashi dama gwamnatin ta ƙara da cewar za ta sanar da ranar da matuƙa baburan a daidaita sahun za su daina bin ƙarin wasu manyan titunan. Da zarar gwamnatin ta samar da ababen hawa da al'umma za su yi amfani da su a titunan. To kenan nan gaba za a nemi baburan a daidaita sahu a rasa kamar yadda aka yi a lokacin acaɓa. To, ma ji magani dai wai an binne gyatuma da ranta. To jama'ar dai na ci gaba da kokawa ciki har da wata mata mai juna biyu da wani bawan Allah mai ƙafa ɗaya da kuma mai cutar shanyewar ɓarin jiki inda suka yi wa jakada Adamu Abubakar inda Allah ƙarin haske.
Kawo wannan mu sai an zo har gida an ɗauke mu abin hawa sannan za a kai mu wurin gashi. To yanzu an riga an kafa wannan dokar, abin zai shafe mu, ba mu san ya za mu ba wurin da za mu fita. Ya kamata gwamnati ta duba maslahan mutane kafin ta dinga zartar da doka.
Kai ka sha wahala, dan cikin cikin ka ma ya sha wahala. Kamata yayi inda gwamnati za ta taimaka mana, ta yi mana haƙuri, ya zama na cewa ta janye ko ba mu ba kowa dai mace din dai tana da ciki dole za ta galabaita.
Ni ma kuma idan hakan ta kama ni ina buƙata kullum zan fita sai na hawa da ya fitar da ni ina kai ni ina zan je. Ya kamata har ƙofar gida.
Har gida yake zuwa da To yanzu ya za a yi wajen?
A to muna roƙon Allah ya kawo mana mafita.
Su ma fa masu bin hanyar suna da abun faɗi, ba iya marasa lafiyar ba.
Kamar ni da nake plumber, kuma ko a yau ɗin nan Sultan Road na je, a gaskiya za mu samu naƙasu da kuma cutuwa a cikin wannan al'amari.
Da rayuwar nan ta yi tsada, wallahi wasu ma da gayya su iya ɗauko mota, naka aka yi da taxi, da gayya za a iya ɗauko mota na zo a saka. Gaskiya to mu dai wannan abin dai muna fata dai gaskiya a ɗan sauƙaƙa mana, saboda wasu ma da haka suke samu suke.
An takura gaskiya saboda me wasu dole ne sai da a daidaitan wani abu ko ba haka ba, kuma ba lallai komai da komai ya ce zai isa wa'annan motocin da aka kawo ba.
Su kuwa ɗaliban jami'a cewa suka yi sun gama da ASUU sun kuma shiga wani yanayin.
Gaskiya zai zame mun matsala saboda mun kusan ma fara exam, idan ba mu zo da wuri ba gaskiya za a iya hana mu, kuma idan an hana mu gaskiya end of term za mu iya samun matsala a cikin jarabawan mu.
To gwamnati ta ce za ta samar da motoci, kina ganin motocin za su wadatar da ku?
Amma maybe idan sun samar da yawa ko kuma yadda su wadatar da mu, saboda ba mu kaɗai ba ne ba, maybe za su iya wadatar da mu.
A ɓangaren masu kasuwanci a kan titunan su ma sun ce shi kenan za a ƙara karya musu tattalin arziki.
A gaskiya na shiga cikin matuƙar tashin hankali sakamakon yau da safe da na tashi kawai sai na ji kafafen yada labarai suna ta sanarwa cewar daga nan BUK Road, wato Kabuga kenan, zuwa na Rijiyar Zaki inda muke kasuwanci a dai sau za su daina shigowa. To a gaskiya wannan abin za mu shiga cikin tashin hankali.
Wajen zuwa ka je ka ɗauko kaya kasuwa ka kawo nan ma matsala shi, in babu su ta za ka ɗauko ba zai a mota ai ka bata mota wannan ai lokaci ɗaya ne.
Ta ce ta kawo motocin da
To da yake masu iya magana na cewa daidan wani karkataccen wani, sai gashi a zantawar jakada Mas'ud Ahmad Adam da wasu mutane sun ce suna son barka abin ya yi musu.
Gaskiya abin da aka yi gwamnati ya yi daidai, saboda akwai dalili manyan motoci suna hawa, bai kamata a daina sau a ce mai taya uku da babban mota hanyar su ta zama ɗaya ba, ba zai yiwu ba.
Ra'ayina akan wannan dokar gwamnati ta yi min daidai gaskiya. Kaga musamman expressway ya kamata a ce sai manyan motoci ko kuma wanda za su fita gari, sai ka fita za ka bar gari ka dan are sau kawai ya sa su gina ya sauka ƙasa, da yawa suna haɗa accident.
A ɓangaren hukumar Karota kuwa ta bakin shugabanta Baffa Babba Ɗan Agundi ya ce yin hakan samar da kyakkyawan yanayi ne a cikin tsarin sufurin jihar Kano.
Kamar yadda wasu jihohi suka ci gaba kamar Abuja da Lagos. Don haka dole sai an samar da ingantaccen tsarin sufuri na tafiyar da al'amuran yau da kullum duk birnin da yake so ya ci gaba. Kamar yadda ake ganin da a ƙasashen waje muke kallon gadojin nan da ake, amma yanzu wasu gadojin da muke da su ma a ƙasashen wajen babu irin su wasu ƙasashen waje. Sai ka je irin su Dubai zaka ga irin waɗannan gadoji. Daga gobe jami'an tsaro gaba ɗaya za su fito don tabbatar da bin doka da oda a wannan hanyoyi cikin yardar Allah.
Allah ya kyauta, amin. Kuma wannan batu shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo mana ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna dakonku. Yanzu kuwa za mu je ga batun yadda tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki ya sanya matan gida a halin ni'yasu, ko da yake har ma mazan.
Jakada Abba Usman Jibril Tofa ya haɗa rahoto.
Halin matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa al'amari ne da yake ciwo al'umma tuwo a ƙwarya, musamman ma iyaye maza da mata. Wannan ya sa muka ji ta bakin iyaye mata ko ta yaya suke gudanar da rayuwarsu a wannan lokaci.
Ai yanzu rayuwar inda take kowa jin jiki yake tsakanin maza da mata. Saboda haka abin da Allah ya hore namiji i bayar, kawai mace karɓa za ta yi, ta yi haƙuri, kuma ita tunda mace ce ta san inda za a yi ta haɗa can da can, sai ta ɗan yi kujaba kujaba da 'yar sana'arta a haɗa a rufa wa kai asiri.
Kasancewa matsin tattalin arzikin ya shafi kowa da kowa, muka ji ta bakin wasu magidanta maza, kowace irin gudunmawa suke bawa iyalin nasu a wannan lokaci.
Dukkan magidancin da isan cewa yana samun 1,000 ko 2,000 a da zai iya sayan abin da zai wadace a gidansa. To yanzu gaskiyar lamari abin ba haka ba ne ba. Za ka iya fita neman ma ya zama cewa ka samu bai fi 1,000 ba ko 1,500, kuma abin da za ka siya kuma na 1,500 ɗin nan bai zai kai rabin abin da zai wadace ka a gidan ba. To amma duk da haka dai ana ci gaba da ba iyalai haƙuri, kuma suna ɗan mantinin ɗin hakan nan dai abin da ake ɗan samu muna ci gaba da ba su haƙuri.
Matayenmu da 'ya'yanmu tsakanin Allah sai dai godiya. Duk abin da muke yi muna yi musu abu daidai gwargwado, kamar yadda da samu ya fi yanzu kuma tsadar rayuwa bata kai yanzu ba. To haka yanzu ma yanda muke samu haka muke dan gwargwadawa muke ba su a yanda za su dan ji daɗi, kuma su ma su tabbatar da cewa suna da masu fita su nemo ba su abin da za su yi bukatunsu da shi.
To a irin wannan yanayi dai na matsin tattalin arziki da tsadar rayuwar, a iya cewa ƙarfin iyaye na gab da gazawa saboda yanayi na wahalar rayuwa. To kowanne irin tallafi ‘ya'yayen suke baiwa iyayen?
Abin da muka samu mukan dan turo da abin da ya samu a samu dai a sai abin da ya kamata.
Ina roƙon Allah ya bani wata hanya wacce zai kasance gidanmu sun zauna kamar inda muke zama da, ya kasance ba ma zama cikin maraici da kuma rashin wani abubuwa haka na biyan buƙatar rayuwa.
Akwai mutum takwas wayanda suke a ƙarƙashina a matsayina na matashi, ni nake aiwatar da komai domin shidima in dai ta kai ₦1,000 abin da ya sama sai an sanan mun, ko da ba a sanan mun da ita a wannan lokacin ba sai an sanan mun ita daga baya domin ni ne zan yi maganin abin.
Dr. Isa Abdullahi na sahin nazarin tattalin arziki da ci gaban ƙasa na Jami'ar Tarayya da ke jihar Gombe ya bayyana mana hanyoyin da ya dace magidanta su bi don tattalin abin da suke samu.
Mutum zai yi amfani da damarsa da kuma ɗan abubuwan da yake samu na yau da kullum suke shigowa aljihunsa, ya ririta su ta inda za su yi amfani masa a kan buƙatunsa gaba ɗaya, ko kuma su biya mafi yawa ko mafi mahimmancin buƙatunsa, wadatar da al'umma in ta kama. Shi yasa masana suke kiran masana tattalin arziki da rational mind, wato masu basira da wayon aiwatar da sarrafa dukiya.
Tun da dai tsadar rayuwar ta shafi maza da mata, akwai buƙatar mazan da matan su haɗa kai don a gudu tare a tsira tare. Abba Usman Jibrin, Baba Suda.
Allah ya sa, sannan Abba. Can kuwa daga unguwar Hotoron Arewa ɓangaren hagu, wani saurayi da budurwa ne suka haɗa ƙawaye da abokai, aka kuma yi zargin sun ɗaura wa kansa aure a kan sadaki ₦2,000, kamar yadda wata daga cikin ƙawayen amarya ta shaida a zantawarsu da jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ta wayar tarho.
Wallahi dai aure ne dai kamar da wasa, yi ba da sadaki ₦2,000 ta amince, ga waliyin amarya ga na ango.
Wa ya karɓi sadakin?
Waliyin ango ne ya karɓa ya miƙa waliyin amarya, waliyin amarya kuma ya karɓa ya miƙa mata. Kuma ya ce shi yanzu gaskiya ba zai sake ta ba, wanda ya sai mai ya sun shiga. Mamanta da ta zo an sanar mata.
To wane mataki ta ɗauka?
Ce wallahi aure ya ɗauri, duk fa ƙa'idodin da kake so a samu fa duk an samu, kuma an amince, kuma aka ba da sadaki.
Za mu ci gaba da bi don jin a ina aka kwana idan ma hali ya yi, mu yi taɓin ali da malami don jin matsayin wannan aure. Daga unguwar Hayin Diga Mangwarori da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, wasu matasa biyu ne suka tsinci talatarsa a Laraba bayan da aka yi zargin suna sace-sacen danƙwala-danƙwalan kajin mutane a yankin, wanda dubin ta cika cef ‘yan bijilantiyar suka yi ram da su. Domin jin ci gaban labarin ga jakada Hassan Mamuda Ya'u.
Tun da fari dai, matasan Adamu da Mudassir Ibrahim an zarge su ne da buge kajin wasu mata a unguwar Hayin Digar, duk da dai gwanin iya buge kajin ya ce wai tsautsayi ne, amma dai shi Mudassir ɗin ya ce wai Adamun ne ya ja masa jangwangwama kan satar kajin, inda suka bayyana nadamar sa a fili.
Kajin nan ka taba wannan bayan Allah guda biyu ne, ba na bane wallahi. Allah ko tsautsayi ne nake gama, kuma insha Allah hakan ba ta ƙara faruwa ba. Suna ce maganganu an daɗa ɗiban musu kaji, amma ita waccan din tana maganar ta yafe.
Ni wannan ne ina kallo a ɗaki, na je aikin safa na dawo, zan juya na dare, shine ya ce in zo in raka shi.
Me kuka ɗiba?
Kaji ne, wannan ne ma ya bige su.
Guda nawa?
Guda biyu ne. Wannan ne ya ce zai soya, ni ta kame mai rakiya zan. Insha Allah ba abin da zai ƙara faru. A'a, tsautsayi ne ni tun da kira na aka.
Su ma wasu mata da aka satar musu kajin har sau shurin masaki, a zantawar mu da su sun ce, daman an daɗe ana shan su basilla akan kajin nasu, domin kuwa ɗaya daga cikinsu ta ce kawo yanzu, akalla an satar mata kaji kusan na 20,000.
Kajina ne gaskiya an fi sati 2 ana sace min, ina haƙuri. To yau sai muka kama gashi an yanka kaji guda biyu, sai muka to muka ce to ni gaskiya iya nawa in biya na za a yi ma ni 7,000 na yanka a biya ni.
Yara suka zo suka gaya min ai ga zakara na can an kama. Ina fitowa an kama guda ɗaya da kajin a cikin buhu. Sai na ga an yanka shi. Kajina sun kai wajen na 20,000 aka kama min. A kwanan nan akwai zakarunmu guda huɗu da muka kiwata. Za mu yi maulidi. Wallahi 'ya'yanmu ba su ci ba. Haka tishuna ya fito shi ma aka kama shi bai koma gida ba. Fata na na ƙarshe Allah Ubangiji ya shirye su in masu shiryuwa ne. Da ta yiwu a nan ɗin sai mu sasanta tunda 'yan unguwa ne an riga an san su, a yi afuwa su ba da abin da za su bayar.
Salisu Aliyu Dan Malam shine kwamandan ƙungiyar sintirin bijilanten na unguwar Hayin Diga Mangwarori da ke yankin karamar hukumar Kumbotso, ya bayyana matakin da za su ɗauka akan matasan.
Sun yanka kaji na mutane har guda biyu, mun same su dai a cikin buhu da su da wukarsu da suke abin nan an kawo su, kuma sannan mun samu complaint da gurin mata kusan sun kai kusan guda huɗu ko biyar na an ɗeban musu kaji, wata an ɗebi kajin ta yafi 10, wata an ɗebi ya kai guda nawa, kuma yaran nan gasa an tambaye sun ci su suka ɗiba suka yanka. To mu dai matakin mu tsakanin mu da su, tunda abu ne aka ce har mutum ya saci kayan mutane, a ka'ida harkar vigilante in ya kama kes na sata zai kai wa police ne ya hand over da police, kuma su can za su yi hukunci da daidai da abin da ya kamata su yi, za su yi bincike nasu.
To da fatan wannan zai zama izina ga sauran matasa da ma masu niyyar aikata irin hakan tare da cire kai daga halin irin wannan. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
Sanna sanu. Da haka kuma za mu je ga fanninmu na lafiyar jarirai. Salma Hamisu Musa gare ki.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan ƙurajen lagwada.
Za a ga ƙuraje ne su kamar manya masu faɗi-faɗi haka, sun fi yawa a ka, wani lokacin a wuya, wani lokacin kuma duk jiki ma sai ya ɗauka. Za a gan su akwai ruwan ƙurji a cikin su, ana iya ganin ruwan ƙurjin ta saman fatan ma, ta kan ƙurjin ana iya ganin ruwan ƙurjin, yalan ruwan ƙurji a cikin su, sukan yi faɗi haka. Sannan kuma idan suka fashe sai a ga fata ta yi ja ta ƙasa ta kwailaye. To wa'annan gaskiya suna da matsala, sun nuna cewa akwai ƙwayoyin cuta sun shiga jikin yaro, kuma suna fitowa sun nuna gashi nan har ƙurji sun fito a jikin ƙurjin mai ruwa, kuma ruwan mai ruwan ɗiwa. To wa'annan suna da matsala, za su iya sa yaro ya yi zazzaɓi, kuma za su iya sa shi ya samu gagarumin cuta ma duk jikinsa gabaki ɗaya. To da zarar an ga yaro yana da wannan irin ƙuraje na lagwada, ya kamata a hanzarta a kawo shi asibiti. Idan an kawo shi asibiti, muna ɗaukar ruwan ƙurajen mu kai lab a gwada, sannan muna ba shi magani da zai sha. In aka kawo gwajin da aka idan ya yi daidai da maganin sai ya ƙarasa, an bai daidai ba kuma sai a canja magani wanda zai daidai da ƙwayoyin cutar da suka kawo shi don a samu magani.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamisu Musa, Baba Suda.
Sannu Maman Aiman. Ita kwa sai da Hadiza Balanti ce diyar masu gurasa ta shirya tsaf domin kawo fanninmu na dausayin ma'aurata.
Shin fifita mace akan abokiyar zamanta zai iya zama matsala a gida? Ina kyautata wa mijina, ina yi masa abubuwan da addini ya ɗora min a matsayin matarsa. Ina ƙoƙari matuƙa wajen taimakawa abokiyar zamana wacce nake rayuwa da ita a gida ɗaya. Amma kash, ba ta gani, ba ta jin daɗin yadda mijina yake fifita ni a kanta, duk da ta san na fita kyautata masa. Amma fa duk da haka, ina jan hankalinsa akan wajabcin yin adalci a tsakaninmu a ayyukan da suka shafi zahirin zamanmu, kamar raba kwana, ci da sha da kyautata wajen zaman kowace da sauran kayan masarufi. Manzo daraja da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya ce, duk wanda yake da mata biyu amma bai yi adalci a tsakaninsu ba, zai zo ranar alkiyama sashensa ɗaya a shagiɗe. Ya halatta in kana da mata biyu, ka fi son ɗaya daga ciki, ka fi jin daɗin saduwa da ita, ka fi daɗewa a ɗakinta,
Wannan ba laifi ba ne, ba kuma rashin kyautatawa ko adalci ba ne, ya halatta domin ba za ka iya daidaita ƙauna ko buƙata ba. Annabi, daraja da aminci su ƙara tabbata a gare shi, ya fi son Nana Aisha akan duka matansa, kuma matansa da sahabbansa sun san haka, kamar yadda ya tabbata a Sahihul Bukhari. Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
Sanda ƙoƙari malama, Allah ya sanya a mizani, ya sa waɗanda aka yi domin su suna ji kuma suna amfana. Da aka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya a madadin dukkan abokan aiki da suka yi kai kawo ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki shi ya sanya min idanu. Hassan Mamuda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi ya tace shirin. Ni Aisha Shehu kamar da na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana, ya Allah ka ba mu ikon kyautata musu da abin da za mu kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.